Majiyoyi a ƙasar Saudi Arabia sun bayyana mana cewa ana sa ran ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai zauna tare da ƙulla sabuwar yarjejeniyar kwantiragi da ƙungiyar Al Nassr nan ba da jimawa ba, kamar yadda jaridar Foot Mercato ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Luka Modric zai sanya hannu a kan kwantiragin shekara ɗaya kacal tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan tare da zaɓi na ƙarin shekara ɗaya. Ana sa ran ɗan wasan tsakiyar zai ɗauki albashin da ya kai euro miliyan 3.5 a duk shekara. Tana dai Luka Modric ya yi maraba da tayin ƙungiyar ta AC Milan, kuma ana sa ran za su kammala ɗaukar sa nan ba da jimawa ba. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Diogo Dalot ya yi magana akan Cristiano Ronaldo. Dalot ya ce, "Na koyi abubuwa da yawa daga Cristiano. Ɗaya daga cikin mafi kyawun gogaggun 'yan wasa da na samu tun lokacin da na fara buga wasan ƙwallon ƙafa." Ya ƙara da cewa Cristiano Ronaldo na ɗaya daga cikin gogaggun 'yan wasan ƙwallon ƙafa da na yi sa'a muka haɗa ɗakin sanya tufafi da shi. Nutsuwa da hazaƙa, in ji Dalot, su ne ke nuna abubuwan da ke ƙayyade ɗan wasa zai samu ci gaba ko kuma haɓaka a wasan ƙwallon ƙafa ko kuma ba zai samu ba. Ya ƙara da cewa kuma waɗannan abubuwan, nutsuwa da hazaƙa, su ne abin da nake ƙoƙarin yi kowace rana. Wani labari ya bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na son mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen ya bar ƙungiyar a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan, duk da yana da kwantiragi da ƙungiyar na tsohon shekaru 3. Amma an bayyana cewa hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta yi masa dole ba domin ya bar ƙungiyar. An bayyana cewa yanke hukuncin makomar Ter Stegen zai kasance a ƙashin kansa ne, in ji jaridar Mundo Deportivo. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ce kaɗai ƙungiyar da take tuntuɓar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig game da neman siyan ɗan wasan gabanta Benjamin Sesko, kuma ƙungiyar ta Gunners tuntuni ta tattauna da ɗan wasan da kansa. A baya dai an bayyana Manchester United ita ma tana sha'awar ɗaukar ɗan wasan, amma har yanzu bata shiga tattaunawa da ƙungiyar ta Leipzig ba akan neman siyan ɗan wasan gaban. Haka zalika a nan ma an bayyana cewa ɗan wasa Tijjani Reijnders ya kusan kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. An bayyana hakan yana dab da kammaluwa, tare da rahoton ya bayyana cewa ɗan wasan zai rattaba hannu akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030 akan albashin euro miliyan 8 a duk shekara. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford game da neman siyan ɗan wasan ta Bryan Mbeumo, kuma ana ci gaba da tattaunawa akan farashin cinikin ɗan wasan. Ana sa ran ƙungiyar ta Manchester za ta miƙa tayinta a hukumance nan ba da jimawa ba, wanda aka rawaito cewa ƙungiyar ta Red Devils za ta iya miƙa tayin fam miliyan 40 tare da ƙarin yiwuwar euro miliyan 10 a matsayin ƙari mai yiwuwa.